بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجميع التابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زامن أورا للتافن الأخضري تأليف الشيخ عبد الرحمن يرحمه الله تعالى. سؤال تنبيه: ما هي الأشياء التي تكره بالصلاة؟ Menene abubuwan da aka karhanta yin su a cikin sallah? Jawab, amsa: wa yukrahu al-iltifatu fi salati, an karhanta waiwaye a cikin sallah, ma'ana waige. Wa taghmidul ainaini, da rintsa idanuwa, musamman a wajen sujada, al'adan mutane ce yin wannan. Wal basmalatu wat ta'awudhu fil fariidati, da yin basmala da ta'awizi a cikin sallar farilla, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa yajuzani fi nafli, amma sun halatta a cikin sallar nafila. Wal wuqufu ala rijlin wahidatin, da tsayuwa akan kafa ɗaya. Mutum yana karatun sallah ya ɗage kafa ɗaya, ya bar ɗaya a ƙasa, ya dogara da ɗaya, ya ɗage ɗaya, irin yadda tsuntsu ke yi. Illa an ya tula qiyamuhu, sai dai in tsayuwarsa ce ta yi tsayi, ma'ana ya ɗan gaji, to ba laifi don ya ɗan shakata. Wa qtiranu rijlaihi, da gwame kafafuwansa biyu, irin yadda mata aka ce su ɗin nan, ya haɗe su, to makaruhi ne shi namiji wannan. Wa ja'alu dirhamin, da sanya dirhami, aw ghairihi, ko waninsa, fi famihi, a cikin bakinsa. Wa kadhalika kullu ma yushawwishuhu, hakanan dukkan abin da zai ɗaukan masa hankali, fi jaybihi, a cikin aljihunsa, ko ya sanya mangwaro ƙato yana reto, yana mai lilo, ko kwakwa, ko wani dutse, ko wani ƙarfe mai nauyi, aw kummihi, ko a hannun rigarsa, aw ala zahari, ko a bayansa. Ya sanya ba a san mace ta yi sallah da goyo a bayanta, sai dai in ya zama bayan da za ta yi. Wa tafakkuru fi umuri duniya, da yin tunani a cikin lamuran duniya. Kawai sai ya fara tunanin gona, ma'aikata, shago ko kamfani, wajen nema, gona da sauransu. Wa kullu ma yashghaluhu anil khushu'i, da dukkan abin da zai iya shagaltar da shi daga barin natsuwa, fi salati, cikin sallah. Faslun, rarrabewa. Lis-salati nurun azim, sallah tana da wani irin haske mai girma. Su'al, tambaya: mallazi lis-salati, menene yake tare da sallah? Jawab, amsa: lis-salati nurun azimun, sallah tana da haske mai girma. Ko kuma lis-salati nurun azim, sallah tana da wani irin haske mai girma. Tashruqu bihi qulubul musallin, da zukatan masu yin sallah suke haskakuwa da shi. Mutum yana sallah sosai sosai ta kama jikin shi, za ka ga a cikin dukkan lamuran shi akwai natsuwa, akwai ban sha'awa, akwai kuma annuri a fuskar shi na musamman. Su'al, tambaya: kaifa yajibu an yakuna al-musalli bis salah? Ya ya wajaba mai yin sallah ya zamo a cikin sallah? Jawab, amsa: fa idza ataita ila salah, idan ka zo wurin sallah, fa farri qalbaka, ka kakkaɓe zuciyarka, min ad-dunya wa ma fiha, daga duniya da abin da ke cikinta. Washtaghil bi muraqabati maulak, ka shagaltu da gani da ubangijinka, alladhi tusalli liwajhihi, wanda kake yin sallah saboda shi. Wa taqid, ka kudirce, anna salata khushu'un, cewa ta sallah tsoron Allah ce, wa tawadu'un lillahi subhanahu, kaskantar da kai ne ga Allah tsarkakakken sarki. Bil qiyami war ruku'i, ta hanyar tsayuwa da ruku'i, wa sujudi, da sujada. Wa ijlalun, ɗaukakawa ne ga Allah, ba dan ka isa ka ɗaukaka shi ba. Wa ijlalun, ɗaukakawa ne ga Allah, ba dan ya isa ya ɗaukaka shi ba. Wa ta'azimun lahu, girmamawa ne gare shi. Bitakbiri, ta hanyar yin kabbar bari, wa tasbihi, wa bitakbiri, ta hanyar yin kabbara, wa tasbihi, da tasbihi, wa dhikri, da dhikri. Fa hafizu ala salatik, ka kiyaye sallarka, ma'ana ka tsara ta, ta tsaru, ka yi ta da kyau daki daki. Fa innaha a'zamul ibadat, domin ita ce mafi girman ibadu. Wala tatruki shaytan, kar ka bar shaydan, ya la'abu bi qalbik, yayi wasa da zuciyarka, wa yashghaluka an salatik, ya shagaltar da kai daga barin sallarka.
Hatta yatmisa qalbaka, har ya shafe maka zuciyarka, wa yuhrimaka min ladhati anwari salat, ya haramta maka jin daɗin haskake haskaken sallah. Fa alayka bi dawamil khushu'i fiha, na hore ka da dawamar da natsuwa a cikinta. Fa innaha tanha 'anil fahsha'i wal munkar, domin ita tana hana alfahsha da abinki. Bi sababil khushu'i fiha, a dalilin sanya natsuwa a cikin tafassu'in billah, ka nemi taimako a wurin Allah. Innahu khairu musta'an, haƙiƙa shine fiyayyen abin neman taimako. Ka nemi taimakon shi akan ya kafa zuciyarka ga yin sallah, kuma ya hore ma zuciyarka natsuwa da gyara sallah a lokacin yinta. Faslun, rarrabewa, fi bayani ahwali salatil mafrudati, a cikin bayanin halayen sallah a farlantawa. Su'al, tambaya: kam ahwalul lis-salatil mafrudati, hali nawa sallah abin farlantawa take da shi? Kam ahwalan ne shine daidai, kuskure ne nan. Fadai kam ahwalan lis-salatil mafrudati, hali nawa sallah abar farlantawa take da shi? Jawab, amsa: lis-salatil mafrudati sab'atu ahwalin, sallah abar farlantawa tana da halaye bakwai, murattabatin, aban jerawa, tu'adda alaiha, ana bayar da sallah a kansu, akan wa'innan tayoyin kowace sallah take tafiya. Ko arba'atun minha, huɗu daga cikin bakwai ɗin nan, alal wujubi, suna kan wajibci, wa thalathatun alal istihbab, uku kuma suna akan mustahabbanci. Su'al, tambaya: ma hiya al-arba'atu allati ala al-wujub, menene halaye guda huɗu wanda suke akan wajabci, wanda dolen dolen doliya ne sallan mutum ta zamo akan ɗaya daga cikin wa'innan halaye kenan? Jawab, amsa: fallati alal wujub, wa'inda suke akan wajabci, awwaluha, na farkon su, alqiyamu bi ghairi istinadin, babu shi a rubuce amma akwai shi a littafin da yake cikakke ba mai matsalar buku ba, sai a ɗan gyara. Alqiyamu bi ghairi istinadin, tsayuwa ba tare da jingina ba, ka tsaya kaka jingina da bangon dama da na hagu, ka tsaya cak da ƙafafuwanka, wannan dole ne. In an rasa fa, thumma alqiyamu bistinadin, sannan sai tsayuwa da jingina, ka tsaya tsaye ka jingina amma ba ka zauna ba, in dai har zaka iya jingina ba a buƙatar zama. Thumma aljulusu bi ghairi istinad, sannan sai zama ba tare da jingina ba, ka yi sallah a zaune amma fa kar ka jingina, sai dai in ya ta'azzara. In ya ta'azzara hakan, thumma aljulusu bistinad, sannan sai zama da yin jingina. Su'al, tambaya: ma hukumu tartibi bain hadhihi al-arba'ati, menene hukuncin jerantawa tsakanin wa'annan halaye guda huɗu? A yi sallah a tsaye ba jingina, in an gaza samun haka a yi sallah a tsaye da jingina, in haka ta gagara a yi ta a tsaye da jingina. Idan a tsaye a jinginan ba zai yiwu ba, to a yi ta a zaune ba jingina ko? Jawab, amsa: fa tartibu bain hadhihi al-arba'ati ala al-wujub, jerantawa tsakanin wa'annan halaye guda huɗu suna kan wajabci. Dole ne daga wannan sai wannan, daga wannan hali sai wannan hali. In wannan hali ya gagara to na kusa da shi zaka, ba a yin tsallake. Su'al, tambaya: hal sahhati salatu, shin sallah ta inganta idza qadara ala halatin minha, idan ya sami iko a bisa wani hali daga cikin su, wa salla bi halatin duna, sai ya sallah da halin da ba shi ba. Misali, yana da ikon ya sallah a zaune ba tare da ya jingina ba, inda ya zauna zai iya, amma saboda lalaci kuma da ya zauna ya yi jingina. Jawab, amsa: wa idza qadara ala halatin minha, idan ya sami iko akan wani hali daga cikin su, ma'ana su wa'annan halaye guda huɗu ko, wa salla bi halatin duna, sai ya salla da wani hali wanda ba su ba, wa salla bi halatin duna, sai ya salla da wani hali wanda ba shi ba, Batalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Su'al, tambaya. Thumma ma hiya thalathatu allati ala al-istihbab? Sannan menene halaye guda uku wanda suke akan mustahabbanci? Jawab, amsa. Wa thalathatu allati ala al-istihbab, halaye uku wanda suke akan mustahabbanci, hiya su ne an yusalli al-ajizu, gajiyayye yayi sallah, an hadhihi thalathati al-madhkurati, a bisa wa'innan halaye guda uku abin ambato, ga su kamar haka: an jambi la'aimani, yi sallah a kwiɓin shi na dama. Idan ya gagara hakan sai me? Thumma ala al-aisari, sannan sai a kwiɓinsa na hagu. Idan hakan ta gagara fa, thumma ala zaharihi, sannan sai a gadon bayansa ya rigingine. Su'al, tambaya. Mal hukmu in khalafa fi thalathati? Me hukuncinsa idan ya saba a cikin wa'annan halaye guda uku? Jawab, amsa. Fa in khalafa fi thalathati, idan ya saba a cikin wa'annan halaye uku, lam tabtul salatuhu, sallar shi bata ɓaci ba. Su'al, tambaya. Ma huwa al-istinadu alladhi tabtulu bihi salatu? Menene jinginar da sallah take ɓaci a dalilinsa? Jawab, amsa. Wal istinadu alladhi tabtulu bihi, jingina wadda sallah take ɓaci a dalilinsa, salatul qadiri, sallan mai iko, ala tarkihi, a bisa barin jingina. Huwa alladhi yasqutu bi suqudihi, shine wanda zai iya faɗuwa da faduwar abin jinginarsa. Abin da ya jingina da shi yana faɗuwa, shi ma tafiya zai faɗi. An fahimta? To irin wannan jingina ita ce wadda take bata sallah, kuma yana da iko ya bar jinginar, ya ki bari. Wa in kana la yasqutu bi suqudi, idan ya zamo ba zai faɗi ba da faɗuwarsa ba, fa huwa makruhun, to shi jinginar makaruhi ne. Fa huwa makruhun, to shi jinginar makaruhi ne. Da fatan ana fahimta. Su'al, tambaya. Hal yajuzu lil qadiri ala al qiyam? Shin ya halatta ga mai iko a bisa tsayuwa an yusalliyan nafilata jalisan, ya sallan nafila a zaune? Jawab, amsa. Wa amma nafilatu, amma ita nafila, fa yajuzu lil qadir ala al qiyam, ya halatta ga mai ikon yin ta a tsaye, an yusalliha jalisan, ya sallace ta a zaune. Amma ya sani, walahu nisfu ajri al qa'im, yana da rabin ladan wanda ya yi a tsaye. Wa yajuzu lahu, ya halatta gare shi, an yadkhulaha jalisan, ya shige ta a zaune, ma'ana ya kabbarta nafilar shi a zaune, wa yaquma ba'da zalik, sai ya miƙe bayan wannan, bayan ya kabbarta a zaune ya dan fara karatu, sai kuma ya miƙe, ya halatta. Aw ya dakhulaha qa'iman, ko kuma ya shige ta a tsaye, wa yajlisa ba'da zalik, sai ya zauna bayan wannan. Illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyam fiha, sai dai in ya shige ta da niyyar tsayuwa a cikin ta, niyyar shi har ya fara har ya gama a tsaye zai, to Allah ya ga zuciyar shi, fa yamtani'u julusuhu, sai zaman shi ya hannu, ba'da zalika, bayan wannan, ma'ana ya cike niyyarsa ta dai yin wannan nafila a tsaye, inda haka ya riga ya kulle a ransa ko. To ko mu kwana nan? Ina jin mu kwana nan, jama'a. To a samu a subscribing na wannan tasha Guzurin Alƙiyama TV. Allah Ubangiji sada mu da dukkan alkhairi, ya kare mu dukkan shari, karɓi ayyukanmu, ya sada mu da yarda shi, haɗa mu da fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa muna dacewa, Allah ya sa muna muwafaka, Allah ya sanya alkhairi muke shiryawa, Allah ya sa alkhairi muke ɗoɗɗorawa. Allah ka yarda da mu da ayyukan mu. Sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi faslun fi qada'i ma fi dhimmati min as-salawat.